Sa rana sai na fara zawo, dan fashi ne. A yanzu na da ɗinki takwas a nan kaina, ɗinki takwas.
DSP Esther Marcus mai ritaya
Ta nuna bajinta iya bajinta
wajen kamo rikakkun 'yan fashi
da suka addabi al'ummar arewacin Najeriya.
To a lokacin jini ma ya rufe min fuska gaba ɗaya.
Esther, wacce ta shiga aikin 'yan sanda tun tana budurwa 'yar shekaru 15 a duniya, ita kaɗai ta yi nasarar kama wani gawurtaccen ɗan fashi da ya addabi al'ummar Zaria.
Ko maza ma suna tsoro Wambai kawai. Wallahi na tashi ni kaɗai a Zaria City. Kaina yana hayaƙi, na je daidai na same shi yana shaye-shaye. Haka na ja wannan Barau ni kaɗai single handedly na kai shi counter.
Kafin ta yi ritaya daga aikin ɗan sanda a shekara 2018.
Kai za ka ɗauka Esther tana da rai guda biyu ne.
Saboda yadda ta rinka sayar da ranta wajen yin artabu da manyan barayi da sauran miyagu da suka hana jama'a sakat.
To da yasa yana ya ce in kwanta, sai na gane kamar yana sai ya lalata ne da ni.
Sai dai bayan da ta yi ritaya kuma gwamnati ta biya tsohuwar babbar jami'ar 'yan sandan kuɗin fansho da gratuity, Esther ta faɗa kogin nadama.
Shi yasa kai da ce da na sani da ban shiga aikin nan ba wallahi. To menene 39,000 zai maka saboda Allah? Ba gara da na sani da ban sai da rake ba. Wallahi talla da na sani aikin nan haka ke, wallahi da na
Cikakken wannan bidiyo yana nan a shafinmu na YouTube @gaskiya247.